Abu ne da mutum kan riƙe a zuciyarsa, baya son ma wasu su sani har ƙarshen rayuwarsa. Abu ne da mutum ke ƙunshewa a zuciya da baya ƙaunar wani ya ji labari. Amma a gefe guda kuma, masu kallon mu, ma'aurata mun sha jin ana cewa su ne sirrikan junansu. To hakan yana nufin cewa in kai aure dole sai ka faɗa ma mijinki ko matarka wani sirri na rayuwarka ko kuma abubuwan da kai a baya kafin ku haɗu, in ma akwai? Misali, in har mace ta yi abu mara kyau ko kuma miji ya yi abu mara kyau, yana nufin cewa kenan sai ka gaya matarka ko sai kin gaya mijinki? To in kika ɓoye kuma ya zo ya sani ko ta zo ta sani daga baya fa, ya abun zai kasance? Gaskiya abun akwai ƙullalliya, amma za a warware shi a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni mai gabatarwa Maryama Idris. Kuma maudu'in mu a kai shine abin da na faɗa a baya, kuma shine za mu yi magana, wanda shine shin yaya dacewar masoya ko ma'aurata su san sirrikan junansu ko kuma abubuwan da suka yi a baya. Tare da bakon namu a yau, Aminu Ali, wanda shine farfesan soyayya, wanda kuma ya shahara a mana bayani da warware mana zare da abawa akan sirrikan soyayya, ko kuma in ce masanin sirrin soyayya ne da zamantakewar aure ga baki ɗaya. Amma kafin gabatar da shi, zamu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku dakace mu.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma.
Shirin kiwon lafiyan 'ya mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu 10 shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar mu a yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu barkanmu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Shin yaya dacewar masoya su san sirrin junansu, ko kuma ma'aurata ma zan ce san sirrin junansu, ko kuma abubuwan da suka yi a baya in akwai kenan? To, barkanka da zuwa wannan shirin namu, bakon namu na yau Aminu Aliyu.
Assalamu alaikum.
Na ji da nake ce maka kai farfesan soyayya ne, kana ɗan dariya da sauran.
Eh, to ai abu ne wanda yau da gobe kullum kowa ke sani, kake ƙara ilimi a kai. Amma ni dai idan aka ce maka farfesa, ai ka ƙure kenan. Ni kuma gaskiya muna dai koya da yau da gobe.
To masha Allah, barkanka da zuwa wannan shirin namu.
To masha Allah, na gode sosai.
To kai tsaye tambayar namu na farko, ka je di maudu'in namu abin da muke tattaunawa akai. Kau kai yau a tunaninka kuma yadda kake tunani dai a ranka zance. Shin yaya dacewar hakan? Kai kaga ya dace masoya su faɗa ma ma'aurata, ko in ce su faɗa ma junansu sirkan junansu, ko a'a su ɓoye, ko kuma wani abubuwan da suka yi bai dace ba a baya ya kamata su gaya wa junansu kafin a yi aure ko kuma bayan an yi auren?
Eh to masha Allah, ina gani wani irin sirri tukunna muke magana. Wani irin sirri. Banda haka kuma ina gani ya dace tsakanin mazauna namiji da mace, masoya ko ma'aurata, ko idan ana da niyyar za a yi aure, yana da kyau a ce kun san abubuwa game da junanku. Saboda yau da gobe, in ji Bahaushe, ya wuce wasa. Na ce so ya dace a ce ka san abubuwan da masoyiyarka ko wacce kake da niyyar aure ko matarka, abubuwan da ta yi baya, kai ma haka ya dace kai ma a san da naka. But amman kuma akwai ɓangaren da tsananta bincike ko sanin ƙwaƙwaf yakan kuma iya jawo muku matsala. So ya kamata duk irin sirrin da zaka bayyana ko kuma irin abubuwan da zaka bayyana abu ne wanda ka san cewa idan aka ji ko.
Ko idan wacce kake tare da ita ko idan wanda ke kike tare da shi ya ji, ba abu ba ne wanda zai kawo muku matsala ba. Kuma yana da kyau ka san irin wanda kake zaune da shi. Shi zai determining wani irin abu ne zaka fito ka faɗa mishi. Wani idan ka faɗa mishi wani abin yana iya ɗauka, wani kuma baya iya ɗauka. To kin ga kenan a nan ma'aunin hankalin mutum zaka duba. Shi ma it is very important ka duba wannan abin. So a taƙaice dai, faɗin abubuwan nan da sharing abubuwan nan tsakaninku yana da amfani saboda gudun kada a zo a ji daga baya, mutum kuma zai zo ya fara yi maka wani irin kallo, ya fara gani kaman kai mugun mutum ne, ko kuma kana da wata manufa, ko kuma ka fito masa da fuskar da bai gane ka ba, ko kuma ba shi ba ne. Sai a zo a ga cewa ai kai you are someone different, a'a ka zo ka ɓoye min ka, zai iya kawo muku da ya haifar muku da matsaloli kala-kala yau da gobe. So ina gani yana da kyau dai a yi bayanin, ya fi rashin kada a yi bayanin.
To ka san wasu suna tunani cewa musamman mata suna yawan faɗa wannan dilemma ɗin, suna faɗa wannan rikicin, su rasa ya za su yi, confusion haka. Za ki ga kamar wata labari jiyan nan aka yi wannan, ta ce tana shekara 8 aka haƙe mata, aka mata fyaɗe. Har ta zo ba a faɗa haka sosai duniya sun ji ba, ta girma ta zama budurwa ta isa aure, kuma yanzu haka tana da mijin aure har an sa rana. To shin ya kamata ta gaya mai? Saboda kafin wannan ɗin akwai guda uku da suka so aurenta ta gaya musu suka gudu. To tana tsoron wannan ma ta faɗa mai ta gudu, ya za ta yi? To kaga irin wannan ya zama kamar wani sirrin rayuwanta ne, kuma gashi nan dai aure kuma ba a mai irin wannan ɓoye-ɓoyen. To ko kana tunanin a wannan situation ɗin ya za a yi kenan?
A to ai shi yasa na ce tun farko yana da kyau ka auna yanayin hankalin mutumin da zaka zauna da ko wanda kake tare da shi. Yanzu kin ga kamar misalin da kika bayar, duk ga mai hankali ya san babu wanda ya wuce ko kuma babu wacce ta wuce irin wannan ibtila'i ya faɗa kanta. Abu ne kaddara ce, yana iya faɗawa kan kowane ne. So don haka za ka yi amfani da wannan ne ka ce za ka yanke hukunci akan halin mutum, ko kuma za ka yi duk judging ɗin mutum akan abin da ka san ba wai shi ne karan kansa ya ta ɗauki kanta ta kai kanta ta ce to gashi. Kin gane abin da nake nufi? So wannan wayanda suka yanke hukuncin cewa ba za su zauna da ita ba ɗin ko suna gani ba su wannan, su iya tunaninsu kenan. But amma ai idan za mu tsaya za mu buɗe wannan maganar, ba laifinta ba ne. Kuma idan shi mijin nata ko kuma wanda ka zo ka kin ga in fa ka zo za ka auri mutum, ya kamata tun farko ka yi ƙuduri a zuciyarka cewa ka san cewa za ka auri wannan mutumin ne saboda kana ƙaunar mutumin regardless of kuma menene. Ka riga ka yanke wannan hukuncin. Kaga shi sa ake cewa ai ba kowa ba ne yake aure ba sai wanda ya kai wani Munzali ko yake da wani hankali. So ka riga ka sani cewa, so kaga kana expecting maybe wasu abubuwa da zaka ji munana ne, wasu kuma abubuwan da zaka ji ba munana ba ne. So ya kamata tun a cikin ranka ka sani cewa ko menene zai iya kasancewa, but amma ka riga ka yanke cewa zaka zauna da wannan mutumin regardless of whatever it is. And kuma so long as ka san shi wannan mutumin abubuwan nan da suka faru a baya ba wai yana da niyyar zai ci gaba da yin su ba ne. That is talking about wayannan munanan abubuwan. And irin wayannan kaddarorin ko ibtila'i da suke faɗa, kamar ita wannan da kika ba da labarin ta an yi mata fyaɗe, ba it is not our on our own mu yanke hukunci ko mu judging ɗinta ba. Ko waye yana iya faruwa da shi, ko yar wace ce, ko waye yana iya faruwa da shi. So ta wannan ɓangaren da yana gani su mazan da suka ce sun fasa auren ba su yi abin da ya kamata ba. Amma kuma at the same time we cannot judge them, su ma maybe ba mu san circumstances su ba. Shi kuma wanda yake tare da shi, ina gani kada ta daddara, she should go ahead ta gaya mishi ga abin da ya faru. Wanda ya tsaya da ke akan irin wannan abubuwan shine wanda yake son ka tsakani da Allah. Wanda ya tafi kuma ka san when the going gets tough, mutum ne wanda zai tafi ya bakka. So regardless da yadda na faɗa, it is important dai a ba da ka faɗa ɗin ga abin da ya faru ɗin, mutum ya sani, saboda gaba idan aka zo yara suka zo suka shiga tsakani, sannan mijin ya zo ya yi finding out ya tafi fa, it's going to be a worse situation than a ce kafin an yi auren ne. Kin gane abin da nake nufi? So regardless, yin faɗan sirrin da abin da ya faru ɗin ya dai fi Akan a ce ka riƙe ko kuma ka ce only you will go through it or that nature.
To mu yi magana akan sirrikan da tsakanin ma'aurata. A wannan fuskar zaka ga ma'aurata masu suna son faɗa wa juna sirrin wasu. Kamar misali, ni ce aka zo wata ƙawata ta yi min maganan sirri haka, ta ce sirri, tana tafiya kawai tsabar rawan jiki ma sai in kira mijina, ai akwai labari, ai ƙawata kaza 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 ne.
Miji.
To kaga ita ta zo ta same ni da sirrinta, amma mijina na mata irin wannan kallon tunda na riga na gaya mai. Ko kuma miji abokinsa ya zo sun sirri da shi akan wani abu nasu, sai ya faɗa wa matan da sauransu. To wasu ma'auratan suna ganin ai kawai in har kin gaya min abu dole mijina ya sani, ko kuma an ka gaya min abu dole matata ta sani. Kai a ganin ka ya abun yake, ka yadda da hakan?
A to ai wannan ba abu ne ɓoyayye ba, kowa ya sani miji da mata ai babu wanda ya kai su iya gulma ai. Eh, ai babu magana gaskiya, kowa ya sani miji da mata ko saurayi da budurwa, gulma ai shi yake ƙara danƙon soyayya.
Gulma.
To it is a weird thing ba, amma kuma sai ka rasa to idan suka zauna ɗin, kin ga shekara da shekaru, na tabbata ai ba zaman soyayya za su, ba hiran soyayya za su ta yi kullum ba, ina son ki, kina so na, ina kullum su ta wannan. A'a, ai gulma shi yana gulma fa, duk da ba abu ba ne mai kyau ba ko abu ba ne wanda za mu encourage ba, amma ai gulma na da daɗi.
Gaskiya.
To yana da daɗi, kuma wannan mutum ne wanda kake zaune da shi kullum, yau da gobe, yau da gobe.
Amma ya amanar wancan ƙawar da ta baki?
To ai to wannan kuma tsakanin su.
Amma ya kamata ta yi gulma mu.
Ya to ai ba sa iya riƙewa, kuma za ki ga yawancin irin zaman aure sai ki zo ki ga to da wuya ka samu wacce za ta iya riƙe amana ka gaya mata abu, especially matan aure suna da son gulma. Ni ba san ko abu ne yake
To gashi ka ce ai mijin da yake zama ya ji gulma shi ma yana son gulma.
Yana, ai na gaya miki maza fa da kike gani fa su ba fa magulmata ne. Allah, suna da son gulma, suna da son gulma. Sai ki zo ki rasa Haɓar yake.
Jiki har bari yake. Kina
Sai ki zo ki ga mutum ya kai mutum, ya cika mutum kamili, ki ga shi kamanninsa da gemu da komai, amma in yayi wani labarin ko ana cikin hira sai ai na ji an ce kaza kaza, sai ka rasa to ina ka samu wannan labarin. To in kin tsaya kika bincika sai ki ga matarsa ce, garcenta daga wajen matarsa da ya samu. So idai yana da kyau da mutane su san mahimmancin riƙe amana, kuma as long as ita ƙawar taki ko abokin naka da ya zo ya gaya maka ya yadda da ya hankalinka ne da kuma yana yi maka kallon wanda zai iya riƙe masa amana kuma ya rufa masa sirrinsa. So duk mutane dai yana da kyau mu ci gaba da iya riƙe amanan nan because it's very very important. Yasa zaki ga akwai cases da zaki ga yawanci an zo ana ta a'a magulmaciya, ai ke kike kika je kika ba da labari, ke na faɗa wa mijin shi ma ya zo ya shiga, to sai me in ta faɗa, sai ana ta irin wannan. Kin ga ai ba mutunci ba, duk bai dace ba ai.
To masha Allah, da akwai wani case da na gani, shi ita mata ta yi wani abu, abu ya dame ta, ta zo ta yi confiding a ƙawarta. Ƙawar sai ta gaya mijinta, mijin kuma sai yana mata kallon wannan fuskar. Gashi ta yi nadama, tana ma neman hanyar ɓullawa ne. Yana mata wannan ƙarshe ma cewa ya zai ce mata shi ta ƙara mu'amala da wancan. Mata kuma ta ce dalili aka fara samun matsala. To wannan duk wannan kana tunanin yana ɗaya daga cikin illolin wannan abu?
Ai duk shi yake jawowa. Gulma ce, ƙananan ƙananan maganganu ne, cece ku cece, wanda bai kamata a ce kai a matsayinka na namiji ba ma ka bari ba. Dan kana namiji, idan matarka ta tashi ta kawo maka gulma, ya kamata ka sa ƙafarka a ƙasa ka ce mata kinga wannan fa amana aka baki aka zo.
To amma nan ya Aminu ka ce wai gulma na ƙara dankon soyayya.
Yana ƙarawa, amma ai dan yana ƙarawa bai zama kuma abu ne mai kyau ba. Ko ba ka ba? Dan fa shi idan muka tsaya za mu yi magana gaskiya fi sabilillahi, abin da bai dace ba za ki ga ya dan fi daɗin yi. Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda shi shaidan idan ya tashi zai sa maka kwaɗayin abin nan, ya sa maka daɗin abin, kuma yadda kana za ka dinga jin daɗin sa yadda za ka ci gaba da yi.
Kwaɗayi ta ƙayata shi,
So shi sa ai kai namiji a matsayinka na namiji, an san mata ku idan kuka hau kan hanyar gulma ko hanyar irin wannan ƙananan ganin kamar slippery slope ne, kuna zuwa su kun yi sufa kun tafi, Jiki na ɓari kun tafi, babu birki.
Jiki na ɓari.
To amma kai a matsayinka na namiji, kai ya kamata a ce kana taka birki. Duk da zaka ɗan ji ɗin wani sa'in kunnen ka na ƙaiƙayi, amma ya kamata a ce ka san ka ce mata kinga yawwa wannan fa abun fa sirri ne ta gaya miki, bai kamata a ce kin gaya min ba.
Wadakata.
Duk da zaka zo kana cewa to amma bari na gama ji tukunna, ba wai ba zan yi miki wa'azin ba, zan yi miki wa'azin amma yawa bari na ɗan gama jin wa'azin tukunna, bari na ɗan gama jin gulman.
Amma bari ji
Gane? So Ya kai a matsayinka na namiji, regardless, it's very important ka dinga taka birki, kuma ka shi yasa kake limamin gidanka, shi yasa kake jagora, saboda duk inda kaga za a kauce hanya da kuma kai ka fi hangen nesa. Idan kaga cewa wannan halin da matarka take ciki zai iya kawo muku matsala, so ya kamata a ce tun wuri ka daƙile shi kafin ya kai wani munzalin da zai zo ya jawo muku abun kunya, a zo ana ta ɗora hannu a kai ana da na sani.
To masha Allahu, me maganar ƙarin aure ga namiji? Hausawa, ko kuma in ce dai ban sani ba, ni ba malama ba ce, amma aka ce wai ko a musulunci an ce ka wannan kuma gaskiya ne, ka ɓoye nima ka bayyana samu. To haka kuma aure. To haka na nufin cewa wannan sirrin da zai riƙe a zuciyarsa sai yana so ya ƙara aure ya ɓoye, in ya ɓoye shi ga matarsa ya yi abin ƙwarai kenan, ko kuwa hakan ya dace?
To, na farko dai kin gani ba aure ne da ni ba. So balle ta ba a yi ce in an zo magana ƙari zan ce ga yadda abin yake.
To ya a tunaninka yake?
Amma kuma Yau a tunanina da kuma yanayin abokanaina da na sani, gaskiya wannan harkar ba ƙaramin matsala ba ce wurin faɗa wa matarka cewa za ka ƙara aure. Namiji, bari na gaya miki, ɗaɗɗaya ne wanda za ki ga ba su da muradin ƙara aure.
Ɗaɗɗaya.
Ɗaɗɗaya ne, maganar gaskiya. Ni dai a nawa sanin da kuma yanayin abokanai na da nawa tunanina, ina abu ne wanda duk inda ka je, in dai aka taso da maganar, za ki ga in za ka yi sampling ɗin ra'ayi na wanda suke da aure, za ki ji suna cewa, "A ni fa in na samu dama zan ƙara."
Da naka tunani da
Kowa kuma
Mata ɗaya aka ce aminin gwauro, haka suke cewa.
Kowa kuma da nashi dalilin da yasa zai ƙara, amma dai mafi yawanci za ki ji suna cewa su za su ƙara. So ta yaya za ka ƙara ɗin, a nan matsalar take, kuma nan tambayar ki ai ta samu shimfiɗa. Ka gaya mata ne ko kada ka gaya mata? To, wasu matan ne, kin san yadda kika san yaƙi, idan ka zo ka gaya musu cewa za ka ƙara aure, ka san halin matarka. Kuma ni a ganina duk yanayin halin matarka, duk nutsuwarta, duk hankalinta, duk rashin son rigimarta, magana kishiya abu ne wanda yake shi zaman kansa yake daban, saboda tsokano dodo ne. Shi ne idan ka zo ka ɗauko wannan magana. Zan baki misali, akwai wanda na sani shekarun baya, abokin baban wani abokina ne da muka taso tare. Ya zo ya ƙara aure, wallahi shekara 2 uwar gidansa bata san ya ƙara auren ba.
Wow. Subhana.
2 years.
To ya yake yanayin raba?
Yanayin aikinsa, yana yawan tafiye-tafiye, je bai tafiya nan, amma ya ajiye wata matar, bai iya gaya mata ba. Kuma da abin ya zo aka buɗe abin ya zo ya ta shi tsoron ya gaya mata ɗin ne saboda bala'inta. So amma dai ni a gani na, ko ta yaya ya fi dai ka gaya mata ɗin, saboda ba kashe mutum kai ba, ba sata kai ba, ba haramun ka aikata ba.
Ba haramun ka aikata
Abu ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abu ne wanda Allah ya baka idan kana da hali ka ƙara. Kuma dalilan ƙarawan ba wai dan matarka ta gaza ba ne ko wani abu, a'a, yana ba, that is not the only reason why namiji zai ƙara aure. Wani Allah ya sa mishi, wani yana yi ne dan jihadi, dan shi ƙara auren ai jihadi ne ta wani ɓangaren. Wani dai ba zan shiga cikin wannan bayanin sosai ba.
Jihadi. A da Allah dan shiga ciki kaɗan. Ta yaya ya zama jihadi? Ba wai ina ni ma dai ina mace ba ne ko ina da kishi ko wani abu da ake ce mata kishi, amma ta yaya ƙara aure ya zama jihadi?
No, ah, ai jihadi ne saboda me? Saboda kayi abun da yanzu akwai, zaki zo ki ga muna cikin zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani zaki ga mata ma sun fi maza yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, so yanzu duk inda kika tsaya kika duba, let's be realistic, zaki zo ki ga duk mata ne, kuma suna da ra'ayin aure, suna da muradin aure da duk sauransu. Idan kana da hali, there is no reason why kai ma zaka tsaya ka duba ka ga cewa to ya kamata ka yi. Dan me? Dan duk a taimaka duk. So ai shi ma it's a jihad in its own way. Kin gane, ka yaƙi instead of ka tafi ka je waje ka je kana neman mata ko kana mu'amalar banza da duk sauransu, ai ya fi a ce ka yaƙi wannan zuciyar da ra'ayin, ka yaƙe shi ta hanyar ƙara aure. Ai jihadi ne shi fa, jihadi fa ai ba wai ana ainihin ka ɗauki wuƙa bane ko adda ko bindiga ka je kana faɗa ba.
Sai an riƙe wuƙa ba.
A'a, yaƙar zuciyarka ne ai.
So idan kai ka san kanka ne namiji cewa kana da muradi, kana da ra'ayi na mata nan can can, ai gwanda ka je ka yaƙi wannan zuciyar taka, sai ka je ka ƙaro auren, ai yafi. So kin ga ai that is a jihad in its own way. To shi nake nufi ai da jihadi.
To kana goyon bayan namiji in zai ƙara aure ya rufe kenan har sai ya yi auren ko?
A kwata.
Tunda shi ma sirri ne.
No, kwata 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 kwata. Ai gwanda dai yadda na ce, duk da bala'in da kake anticipating za a yi rigima wata macen, ya danganta kuma. Amma duk da haka zaki ga akwai matan da wallahi su ba za su yaƙe ka, babu daɗi. But amma kuma ka je ka same su din kai musu bayani, kuma ya danganta da yadda ka ɗauko bayanin. A nan ana gani kamar mata ne su ne ba sa so, sun suke resistance, suke sauransu, amma gaskiya in za a tsaya fi sabilillahi, mazan ma ai akwai laifinsu. Akwai yadda suke ɗauko harkar auren, sai ke ga kwata-kwata ba su yi wa uwar gidan adalci ba. Wani zaki ga ya je ya tashi ne, ya je sai ya gama shirye-shiryensa, ya gama yin komai tukunna a ɓoye, sannan sai ya zo ya ce miki gobe fa ɗaurin aure na, ko kuma next week za a ɗaura mu aure.
Da zafi.
In ga ai da zafi. Fi sabilillahi, idan za mu tsaya za mu yi magana ta Allah, ai bai dace a ce haka ba. Mace ka bari kuma tana da feelings, kuma ya kamata ka yi respecting ɗin wa'annan emotions ɗin nata. Kuma faɗa mata tun fari, tun sanda ka ƙudiri niyya cewa za ka ƙara aure ko kana da magana, ya kamata tun a lokacin ya kamata ka fara gaya mata, because the more nake gaya miki abu, duk zafinsa, idan nake gaya miki yau, nake gaya miki gobe, nake gaya miki jibi, nake gaya miki gata, ina sake rage miki wannan zafin.
Haka ne.
Ko ta yaya ne, saboda ba abu ba ne wanda baki saba ji ba, abu ba ne wanda kin saba ji, kuma na riga na sa miki a cikin rai.
Ana yawan faɗa mata ma.
Ana yawan faɗa mata Kuma kana yawan tausasa mata, kana yawan bata haƙuri, kana yawan ba.
ta sa a rai.
Kuma it is very important, idan ka zo, you should be very clear in your reasons why kake zaka ƙara wannan auren. Should be very very clear, because communication is key. Yeah, it is very very important, because wani yanayin lafazi sai ki ga ya sa ma an samu zaman, an samu kwanciyar hankali, ba a samu wani rigima ba. Wani ya ce to ai Allah ne ya ce min dole ne, ni namiji ne. To kai kuma in zaka zo dan zaka yi abin da Allah ya ce, ai bai ce ka yi gadara ba kuma. Saboda kai karan kanka ko abin da zaka aikata din baka san ko ladar taka za ta cika ba ma. Saboda ko sallah ce misali, kamar sallah, ba zan zo ina cika baki akan cewa na yi sallah ba. Duk ba haka ba, amma za ki ga wasu yadda za su ɗauki abin a ka, sai ki ɗauka wani wannan ne ba. Amma to am I struggling to na yi ensuring cewa na yi fulfilling wannan abubuwan sharuɗoɗin da ma aka ce ga abin da za ka ciccika, ko kuma kawai gadara ne saboda idan na yi sallah in zo nuna da mutane? So haka ma aure yayi. Ba zan zo ina yi miki inda dan Allah ya ce ina da niyyar in ƙara aure, ko kuma ina da power ɗin da zan ƙara aure, in zo ina yi miki gadara akai, ina ce miki ke zan fa ƙara aure, ba yadda zaki, in mutuwa zaki ma ki je ki mutu. Ai wasu mazan na yin haka, suna gani sun isa, suna gani suna da kuɗin, suna gani ko ma menene zai faru ya faru, but ai an riga an ce zan iya, huɗu ma zan yi, ba abin Ba abin gadara ba ne.
Da gadara da wani.
Kuma shi karan kansa ƙarin auren ba wai dan zaka iya ba ne kawai ka je kai ba. A'a, akwai sharuɗa, akwai hanyoyi, akwai abubuwan da musulunci ta shimfiɗa wanda sai sun cika tukunna sannan zaka je ka wannan. So ina gani da maza da matan, mazan particularly, they have to be considerate of feelings in matan. No.
To masha Allah, bari mu je hutun rabin lokaci.
No.
To masu kallon mu, kuna dai sauraron wannan sharhi ne daga bakin farfesa namu, ko da yake ya ce dai da kiran shi bakin ne dai kai yake faɗa. Akan shi ya dacewar masoya kuma ma'aurata su san sirrikan junansu, kuma da irin abubuwan da suka yi faru a gare su daga baya, in ma akwai kenan. Kuma yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya, inda muke magana akan shin yaya dacewar masoya kuma ma'aurata su san sirrukan junansu, tare da farfesan soyayya. To gare ka, bari in ƙara jefo maka wata tambayar. Duk abin da kaga yana da amfani, to akwai illolinsa. In akwai illoli, dole akwai amfaninsa, ko da guda ɗaya ne. To shin wannan yanayin ɓoye sirri ga juna, illansa ko amfaninsa, wanne ne ya fi yawa?
Illarsa ya fi yawa.
Ni dai a tunanina illansa ya fi yawa. Saboda shi fa gaskiya duk yadda aka ɓoye shi, dole ne wata ran sai ya bayyana. Ko an ƙi ko an so, sai ya bayyana. So tun kafin ya bayyana, idan kana da hali wanda kai ka bayyana shi da kanka. Saboda idan ka bari ya bayyana da kansa, bacin kai kana ƙoƙarin kada ya bayyana. So shine zaki ga mutane za su fi iya amfani da wannan abin against you ma. But akwai abin da ai ake cewa own your truth ko and own your reality. Idan ka zo abu ne wanda kai ya faru da kai, ya riga ya faru ko ka aikata, and but pretending does not help you in any way. Wannan mutum ne wanda kake da niyyar zama da shi na tsawon lokaci na rayuwarka gaba ɗaya, kuma zama ba na wasa ba. So if idan da akwai mutum ɗaya a duniya banda iyayenka ko 'yan uwanka da ya kamata a ce sun san ka gaba da baya, so ya biyo bayan matarka ko kuma shi mijin naki. So yana da kyau ku samu, it is a very difficult conversation sometimes, because in ka tsaya ka duba wasu abubuwan da ko ka aikata baya ko kika aikata baya ko suka faru, za ki ga ai abu ne wanda ke karan kanki za ki riƙe wa Yawwa, kina jin kunya ko kana jin kunya.
Kina jin kunya.
Shi yasa zan dai sake maimaitawa, wanda zaka zauna da shi ko wanda kake zaune da shi, ya kamata ka san yanayin hankalin mutum. Shi yasa yake it is very important idan ka zo neman partner ka tsaya ka duba hankalin mutum da yanayin fahimtarsa akan abubuwan rayuwa. It is very very important. Wani sa'in mistake ɗin da mutane suke making, zai ki ga ba a yin wannan binciken, ba a duba wannan abubuwan. Abin da ake dubawa can daban. A tana da daɗi, ai murya tana da daɗi, ta iya catwalking, shi yana da kasumba, yana da So duk irin wannan abubuwan, sai lokacin da yau da gobe abu ya zo ya kai, sannan sai ki zo ki ga ana haka, ana hanya hanya, ba a san yadda za a yi a kamo shi ba.
Ai doguwa ce, fara.
So it is very very important. So ni a gani na alherinsa ya fi illarsa, because illarsa idan ka zo ka gane ko mijinki ya zo ya gano on his own, ko kuma ita macen ta zo ta gano on her own, sai ki ga ya zo ya zama matsala, because sai ki ga ba ma problem din zai zo ya zama ba shi abin da ka ɓoye din ba ko ka aikata ba. A'a, ya ga me yasa zaka ɓoye min, ko me yasa zaki ɓoye min, ko me yasa ka ɓoye min, shine zai zo ya zama issue. Sai rashin yadda kuma sai ya zo sai ya shiga ciki, ka zo kai ta ƙoƙarin bayani, ba haka ba ne, idan kika sani kaza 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 kaza. So kuma menene da ya kamata a buɗe, because gobe baka sani ba, ita rayuwa na da wani abu guda ɗaya. Rayuwa duk tana iya juya maka baya. Ya san rayuwa juyi juyi ce, yau da gobe. So and the closest person to you is who you expect to stand by you regardless. So idan wannan sirrin ya zo wasu suka tona a waje, aka zo aka ji, aka zo kowa na nuna hannu, ana judging ɗinka da duk sauransu, you expect your spouse wanda ke tare da shi ai to stand by you. So and that person can only stand by you if that person already ya riga ya san ne tintini, baka ɓoye mishi ba ko baki ɓoye masa ba, kin buɗe mishi kuma yayi accepting ɗinka a haka. To ni haka nake gani.
To, masha Allah. To, irin wannan yanayi ɓoye sirri da sauransu, mun faɗi alkhairinsa da sharrorinsa. To, amma bari mu zo ga jinsi. A tsakanin mace ko namiji, wace ce, ko in ce wane ne more likely da za a iya cewa za ta fi shan wahalan illolin, ko zai fi shan wahala? Mijin ne zai fi sha, ko in namiji ne ya ɓoye wani abu, ko kuma in macen ce?
To ai ina gani a nan ba zan ce jinsi ɗaya ko namiji ko shi macen zai fi ba. Ya dai danganta da yanayin mutum. Kowa zai iya jin kunya, kuma at the end of the day aka ce da kai da mijinka ai duk ɗaya kuke. So in sirrin namijin, in sirrin shi mijin naka ne abin kunya, ai kai zaka fi jin kunya. In mijin in na matan ne abin kunya, kai zaka fi jin kunya.
Amma ya Ali, a wannan mu dawo ka al'ummar mu ta Hausa, watan arewacin Najeriya, yawanci zaka ga namiji ne, kamar yadda ka bamu misali, ok, namiji ya yi aure ya haihu wani guri da sauransu. Kai mu ma aje magana aure tun da shi halaliya ne. Mun sha jin wannan ko kuma mun sha ganin misalai da yawa, namiji ya ji da auren shi ya kwanta da wata har ta yi ciki ta haihu.
Daga baya ma aka ɗauko 'yar ko ɗan aka kama mata. Za ta ji zafi, amma haka za ta ɗauke shi ta riƙe ta aje a gidanta. Amma baka jin haka in wani abu tsautsayi ya sa mace wani rashin wannan ko kama kai ko wani abu dai, wani tsautsayi dai ko jarabta ya faɗa kanta, ta je ta yi wani abu, ta ɗauki cikin wani da sauransu.
Mace ce, eh to.
Kai, da ƙyar in ma ta zauna a gidan nan ta haihu ko wani abu. Ko kuma wani abu namiji zai yi ya zama sirri, sai in an tona ko an toshe haka za a ce ta yi haƙuri. Amma fa shi namijin ba zai iya ɗaukawa ba. To hakan baka tunanin a ce matan sun fi shan wahalan wannan illolin?
Gaskiya ne, gaskiya ne. You know, it's abin takaici ne yanayin al'ummarmu, especially na arewa. Akwai wata magana banza da zaki ji duk ana yi, wanda ni tun da magana ce wanda ban ga basirarta ba, kuma ni ban ga amfaninta ba. Da zaki ji ana cewa ai shi namiji duk abin da namiji yayi ai ado ne.
Ado ne. Abin nan ya maganar nan ta zauna wa mutane sosai.
To, ai magana banza ce. Yaya yin aikata munanan abu zai zama ado? Ai ba abin ado ba ne. Because yadda kake gani idan mace ta zo aka zo ka yi finding out cewa ko ta aikata wasu abubuwan da ko ka zo neman aure, sai a zo a ce maka ai ta yi kaza, ta yi kaza. Ka zo ka ce kai da Allah kai ba kai ba. The same right da kake da shi, ita ma haka ƴan uwanta ko ita ma haka take da wannan right da in ta zo ta ji cewa ka yi kaza kaza, ta ce a ba za ta yi ba.
Ai namiji ne shi.
A to amma dan namiji ne?
Haka suke cewa namiji ne.
Eh to dan namiji ne to sai amma ai namiji ne wanda zai zo ya zama uba.
Ki auren ki ki rufa kanki asiri.
Ai abin hangowan shine tarbiyyar 'ya'yan kuma fa gaba kuma fa. Ke za ki so a ce namijin mijinki a zo ana nunawa ai ta auruwa ne, ai kaza kaza, ai no. So wannan magana na wani namiji ado ne. So it's unfortunate that yanayin society ɗinmu an fi judging ɗin mata kan wannan abin. And kuma abu ne wanda bai kamata ba, abu ne wanda bai dace ba. Yes, mace ita abun kunyan sai ya fi zama a kanta saboda we are a society, a very hypocritical society. We are a chauvinistic society. Duk abin da aka tashi, namiji ba a ganin laifin namiji, an fi ganin laifin mace ne da duk sauransu. So it's just sad, it's just unfortunate. Kuma mata gaskiya sun fi ɗaukan wannan illar. So ya dace a ce su karan kansu matan su san cewa su ma fa yadda ake nuna musu, yadda ake nuna su, ake rejecting ɗinsu, su ma suna da wannan power ɗin. The moment suka fara yin wannan, maybe za a yi sa'a sai ki ga abubuwan ya sun fara canzawa. Su ma kansu su mazan su ma they are cautious and they are conscious of irin abubuwan da suke aikatawa. Kada saboda wani namijin zai zo ba ruwansa. Kai akwai situations ɗin da zaki zo ki ga namiji budurwarsa yana da aure da matarsa, amma baya ɓoye ma neman matansa. Baya to ai shine maganar da na yi ɗazu nake cewa sai ya zo ya ce miki to menene, ina da fa ikon fa da zan iya ƙarawa idan ina so.
Ni ba namiji ba ne.
Amma ai yin hakan ma ba shi da tushe ko a musulunci ne ma, balle na culture, ba shi da tushe. Ba amma sai ki ga abu ne wanda society sun yi embracing ɗinsa saboda wannan magana na kan cewa ai dai abin da namiji ya yi ado ne.
Ado ne.
It's just unfortunate gaskiya.
To Allah ya sa mu dace. To da ƙarshe dai ko kana da shawarwari da zaka iya mana da kuma abubuwan da kila ban tambaye ka ba akan wannan maudu'in namu na yau?
Amin ya rabbi. Eh to shawara dai kawai shine, na farko mutum duk abin da zaka aikata ka san irin abubuwan da zaka aikata. Kada ka aikata abu ko kuma ka yi living rayuwa ta wata hanyar wanda kai karan kanka zaka zo ka ji nauyin ba da labari ko faɗan abubuwan da ka yi idan ya zo wannan, if it comes to this point na yin bayani akan cewa ga abubuwan da ka aikata ba ko an zo ana bincike. Duk da yes, we are not supposed to judge, ba mu ba ne ultimate judges ba, but yana da kyau mu ma karan kanmu mu duba irin abubuwan da muke aikatawa. Saboda gudun irin wannan kada Allah ya zo ya samu cikin situation ɗin da za mu zo mu ga mu faɗa ne kada mu faɗa ne, muna tsoron idan ya zo don duk gaskiya ta fito za a ji kunya. We should not do that. Secondly, ga maza 'yan uwana, we should not always judge based on the fact that wai ko dan mace ce ko kuma don muna gani Allah ya fifita mu. A'a, kowa da fifitawa da Allah ya yi masa, kuma fifitawa da Allah ya yi wa namiji bai fi fifitawa da ya yi wa mace ba. Kowa da irin nasa fifitawa. Mu mutunta juna, kada mu yi judging juna, saboda baka fi ƙarfin kai ma naka ya faru ba. Idan yau ka yi judging wata, ka zo ka ce ai kaza kaza kaza, kada ka manta gobe kana iya haihuwar ƴa mace.
Baka san me zai faɗa kanta ba. So mu guji irin kalamanmu da irin yadda muke wa 'ya'ya mata kallo. Na biyu, mata su san right ɗinsu su. They should not give in to the pressure ɗin society. Su san right ɗinsu, su je su nemi ilimi akan hakkinsu a addinance. Yadda kada namiji ya zo ya yi bamboozling ɗinki, ya zo ya yi miki wannan, ya ce ai kaza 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 kaza, an kuma dan rashin sani ki zo ki karɓa abin da bai dace ba.
Tana ganin kamar bata da choice.
Kamar ba ta da choice. To shi yasa sanin ya kamata ta hanyar neman ilimi is very important ga 'ya mace. To ina gani wayannan dai a taƙaice su ne 'yan shawarwarin da zan iya bayarwa.
To na sanar ƙarshe ne, amma wata yanzu ta turo ta faɗa mini cewa wani saƙo gare ka ga maza masu mata biyu, masu mai kai sirrin wannan ga wannan, tunda muna maganar sirri ne da shi za mu naɗi shirin.
Ku tara shi a cikin ɗaki ku yi mai dukan tsiya.
Hawa ya Ali.
To.
Sai ya ɗauki sirrin uwar gida ya kai ma amarya, ya ɗauki amarya.
Ai shi yake To ai ya zama shedan.
Kawai su tara shi su mai su jibge shi.
Kawai ku tara shi, ku jibge shi, ku fitar da shedanin nan da suke kansa. Kawai shine. Amma kai namiji, menene naka na ɗaukan? Ai bai dace baka nemi zaman lafiya ba.
Munafikin miji.
Munafikin miji kenan. Baka nemi. To kin ga aiki amfanin munafiki kuma ku kaya mishi hankali, saboda in kana za ku yi mishi wa'azi ba ji zai ba.
They should beat the munafunci out
Shine kawai, beat the munafunci out of him kawai. Yani gobe ai gobe ma san ba zai kara ba. In ya ji duka ya san cewa a'a, yana buɗe baki tana mishi "Eh, eh, ka fa san me ya faru gobe", zai ja bakin sa ya shiru.
To ya Ali, mun gode, gaskiya ka ban dariya. To sai ka ce kai ba farfasar soyayya ba ne.
Masu daɗi. Waka ce dai akwai daɗi. Eh.
To masha Allah Ali, mun gode da amsa gayyatar mu da kai, da fatan in mun tuntuɓe ka dama kai mutum ne nan da nan nake ganin ka. Masha Allah.
Na gode sosai. Na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin amin.
To masu kallon mu, iya abin da muke da shi kenan akan wannan maudu'in na ko ya dace masoya ko ma'aurata su san sirrikan junansu, inda muka bakon namu Aliyu Aminu ya mana sharhi sosai mai cike da ilmantarwa, nishadantarwa da ma faɗakarwa sosai. To a nan dai yanzu muka dasa aya muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya na wannan satin. Sai wani sati idan Allah ya kanmu za mu kuma kawo muku wani sabon shiri da sabon maudu'i. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa Maryama Idris nake cewa mu huta lafiya.